Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da jami'o'i suka ƙara kuɗin registration da ke neman gagarar iyaye, wasu ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano sun shigo da wani roƙo, suna miƙa shi ga shugaban jami'ar Farfesa Sagir. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar kakkaɓe malaman makarantu da ba su da cikakkiyar gogewar aiki a ƙoƙarin ta na ta ilimi da ceto shi daga mugun hali da yake ciki. Yayin kuma ɗaliban aikin unguwar zoma suka yi kuka bisa riƙe musu lasisin fara aiki da makarantarsu ta Ɗanbatta ta yi, ita kuwa wata karya da ke karɓar haihuwa a wani asibiti lambar girma aka bata. Kishi kumallon mata, wata uwar gida ta fusata ta kuma kakkaɓe haƙoran gaban amarya ta bata da wawulo, shi kuwa mai shari'a ya yi mata wani hukunci. Ku dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mun yi dace da gwalagwalan kwanakin nan na cikin watan Zulhijja. Allah ya sa mun yi ibadu masu lada, ya karɓi ibadun namu, ya dawo mana da alhazanmu lafiya. Kafin mu tsunduma cikin gundarin shirin kuma, muna farawa da yin ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan marigayiya Nafisat Bello, shaƙiƙiya ga ɗan uwanmu kuma abokin aikinmu Aminu Bello, Matawallen Minjibir, kuma manajan kasuwanci na Freedom Radio, wacce Allah ya yi wa rasuwa a yau Litinin bayan ta sha jiya. Ubangiji ta'ala ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomata da mu baki ɗaya, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. Allah ya gafarta mata. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana matuƙar damuwa bisa yadda ilimi ke cikin mawuyacin hali a faɗin jihar Kano. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa ne ya bayyana takaicin halin da ya ga yawancin makarantu a faɗin jihar nan suna ciki, yayin rangadin duba halin da makarantun ke ciki. Umar Haruna Doguwa ya kuma lashi takobin cewar gwamnatin Kano ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf za ta yi tsayuwar gwaman jaki don tabbatar da cewa ilimi ya dawo cikin hayyacinsa. Har ma ya ce hatta ga malamai da ba su da gogewa za a yi tanadi na musamman don ɗora su akan turbar komawa makaranta. Honorable Doguwa ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan da ya kammala rangadin gani da ido na makarantu 13 a faɗin jihar.
In Allah yadda wannan karan ba za a sake mana kwange ba, ba za a sake zalunta mu ba, ba za a yi abubuwan cin amana ba. Za a tabbatar an tsaya an yi abin da zai inganta ilimi a jihar Kano. Su kansu malaman ba za mu ƙyale su ba. Na gaba da fito da tsari na tantance malaman ma. Amma na malamin ma ya cancanta koyar a makaranta ko bai cancanta koyar ba. Saboda waɗansu malaman za ga kamar ba su ma cancanci suna koyarwa a makarantun ba. Za ga kawai suna abin da suka ga dama ne, amma su ne malamai a makaranta, to wallahi shi ma duk ba za mu yarda da shi ba. So duk wani maganin mun same shi bai cancanta ba, lallai za mu takura mata ya koma cikin wannan tsari, ya ƙara ilimin sa, ya goge, ya yi karatu, ba mutane za mu kora mutum ɗaya.
Honorable Umar Haruna Doguwa kenan, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Ya kuma ce zai ci gaba da wannan aiki na rangadin makarantu har sai ya tabbatar da cewa an fitar da a'i daga rogo. To a yanda Honorable Umar Haruna Doguwa ke ci gaba da rangadin ganin halin da makarantu ke ciki da nufin ceto su, su kuwa ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano shigowa suka yi suna bayyana matuƙar kaɗuwa bisa yadda suke cewar ƙarin kuɗin makaranta da aka yi tamkar hana musu damar kammala karatunsu ne na jami'a. Ɗaliban sun ce a baya ma naira 30,000 da 40 ɗin da suke biya da ƙyar suke iya biya, balle yanzu da farashin ya koma naira 100,000 da gomiya. Amma duk da haka suna roƙon mahukuntan jami'ar ta Bayero da su sassauta musu a rage kuɗin, sannan kuma a yi musu wani tsari irin na jami'ar tarayya ta Dutse, wato tsarin biyan kuɗin makarantar sau biyu a shekara. Ga ɗaliban.
Mun shigo ne saboda ƙarin kuɗin makaranta da muka samu. Da ina biyan 41,000, yanzu kuma abin da zan biya 101,000 har da ɗan motsi. Gaskiya ba zan iya biya ba duba da yanayin tsadar rayuwa da aka shiga. Abin da muke buƙata shine a ɗan ƙara tsawaita lokacin da aka ɗauka kenan na biyan kuɗin registration. Bayan wannan kuma muna ɗan buƙatan a rarraba tsarin kuɗin biyan kuɗin makarantar da aka yi, kamar a biya kaso 60 a first semester sai kuma kaso 40 a second semester.
Gwamnati.
Tana so ta tilasta wa ɗalibai su je su shiga hanyoyin da bai dace ba domin su zo su biya wa kansu kuɗin.
To akan wannan batu na yi ta ƙoƙarin ji daga bakin mahukuntan jami'ar ta Bayero, amma abin ya ci tura. Sai dai za mu ci gaba da roƙo domin ai shi shugaban jami'ar Farfesa Sagir sananne ne wajen kamanta adalci da tausayi. Don haka ne ma mutane ke da yaƙinin cewar matuƙar koken ya je kunnensa ba zai kasa yin wani abu ba, musamman ma samar da tsarin biya sau biyu. Allah ya sa wannan saƙo ya je kunnen mai girma BC. Su ma ɗaliban kwalejin koyon aikin unguwar zoma da ke Ɗanbatta sun koka bisa yadda suka ce sun kammala karatunsu sama da shekara guda, amma kuma mahukuntan kwalejin sun bar su a gida babu kyakkyawar makoma. Ɗaliban waɗanda suka yi zuga cikin firgici da tashin hankali sun ce a ƙarshen karatun nasu aka karɓi kuɗinsu da sunan za a yi musu lasisi. Amma abin mamaki shiru makatar wai bulaguro a kiyama, babu lasisi kuma babu magana mai daɗi. Gashi kuma sun lura da cewa masu hanya daga cikinsu akan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ana yi musu wancan lasisi. Don haka suke roƙon sabon kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran, da ya dubi girman Allah ya yi wa ma'aiki ya binciki maganarsu domin samar musu da mafita.
Da Allah muna son duk mai wani ruwa da tsaki ya shiga a ɗan binciko mana menene matsala, saboda a makarantar mu ko ka gama ka biya kuɗin license, to fitowar license ɗin yana zama wani abu daban. Za ka ga mutum shekara 2, 3.
A duba halin da muke ciki, muna fuskantar ƙalubale, muna fuskantar wulaƙanci a rashin wannan license ɗin.
Matsalar da muke fuskanta ita ce idan muka je neman aiki ko a private school ne ko a gwamnati ɗin ma, za a ce mu kawo shaidar gama karatunmu.
To akan wannan batu na so ji daga bakin Malama Asiya wacce ke zaman shugabar kwalejin koyon aikin jiya ta Ɗanbatta, amma wayar ta bata shiga. Na kuma aika mata da gajeren sako domin an karar da ita kan wannan jidali tallan turmi, ka sayar kaya baka sayar ba ma kaya, amma kuma fa har yanzu bata aiko min da martani kan batun ba. Sai dai za mu ci gaba da bibiya, za ma mu ji daga bakin kwamishinan lafiya ko ya san wannan zance. Wataƙila ma ku ji mun dangana da ofishin Muhuyi Magaji Rimin Gado, tunda dai an ce idan ruwa ya yi ruwa sai kwarawan asali. Hausawa kan ce mai haƙuri wai yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Yanzu haka dai ƙarshen tika-tika-tik, don kuwa babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Justice Maryam Sabo ta kawo ƙarshen shari'ar wani ƙwara mai sile da ake wa laƙabi da Fadad, wanda ya tattara kuɗaɗen wasu masu hada-hadar aikin haji da umara da sunan zai kawo musu shatar jirgi, amma kuma abin mamaki wai kare da tallan tsire, bayan an tattara masa kuɗaɗen mutane sai kuma shiru wai malam ya ji shirwa. Lamarin da ya sanya masu ƙorafi suka garzaya kotu. A yau dai mai shari'a Justice Maryam Sabo ta tabbatar da cewar aje a sayar da gidan wancan kwara mai suna Fadad da ke Tarauni. Dama can kuma kotun ta bayar da umarni a karɓe iko da gidan nasa. Sai kuma ta ce a sayar a baiwa mutane kuɗinsu, har ma kuma ta sa wanda aka yi ƙara da ya biya mai ƙara Ibrahim Khalil Haruna naira miliyan 1 bisa tasku da ya jefa shi. Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin marasa galihu, shine kuma ya tsaya tsayin daka don ganin ƙwara bai sha ba. Ya yi mana ƙarin haske kan wannan nasara da suka samu.
Yau ban kotun jihar Kano ta yanke hukunci ƙarƙashin mai shari'a Honorable Justice Maryam Sabo cewa lallai gidan wannan mutum wanda dama tun kafin yanzu an yi rubutun cewa idan bai biya kuɗi ba a sai da wannan gida, lallai ta yi umarnin a sai da wannan gida domin a biya dukan mutane kuɗinsu, sannan kuma ta ƙara umarnin cewa a bawa shi Ibrahim Khalil naira miliyan 1, wato ta ɓatin rai da aka ja mishi da sauransu, da kuma ɗawainiyar yin kes da ya yi da sauransu a kotu.
Ibrahim Khalil Haruna shine mai ƙara kuma mamallakin kamfanin Khalil Travel and Towers da ke Civic Center. Ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa yadda gaskiya ta yi halinta. Ya kuma ƙara baiwa abokan hulɗarsa da kuɗaɗensu suka makale haƙuri. Yana mai cewar baya bacci tun lokacin da abin ya faru.
Alhamdulillah, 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 na yi matuƙar farin ciki sosai da jin wannan hukunci da kotu ta yi. Ina ba wa jama'a haƙuri su ƙare mana haƙuri da na muga cewar kuɗaɗen da jama'a suka bamu ɗin yayi nauyi, muga cewar an dawo da su cikin aminci, mu ma mun maiwa da kowa kuɗaɗensa.
Ibrahim Khalil Haruna kenan, shugaban kamfanin shirya tafiye-tafiye na Khalil Travel and Tours. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu na baya mun fara kawo muku cikakken bayani kan abin da ya faru ga wani jirgin ninkaya mai zuwa leƙen ƙwaƙwaf a ƙasar ruwa don kallon cikin shahararren jirgin ruwan nan na Titanic wanda ya nutse a teku sama da shekaru 100 da suka gabata.
Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya fara karanto bayanan da wani marubuci mai suna Dr. Shamsuddin Sani ya wallafa, yana mai yin bayani dalla-dalla kan waccan waƙa, wacce ta samu wasu shahararrun masu kuɗin duniya da Allah ya rufa musu asiri, su kuma suka tona wa kansu ta hanyar kashe zunzurutun kuɗi har kusan naira miliyan 200 kowannensu don kawai su shiga wannan jirgin kasada ya kai su cikin jirgin Titanic su sha kallo. Waɗannan hamshakan attajirai dai duka sun kwanta dama a yayin wannan bulaguro na zuwa kashe kwarkwatar idanu. Babbar kasadar dai shine shi fa wannan jirgin ninkaya ɗan sunduki ne wanda wani kamfani mai suna Ocean Gate ya ƙirƙire shi, wanda mutane biyar kacal ke ɗauka, waɗanda za su zauna a dandagarar ƙasansa ba tare da miƙewa ba. Sannan kuma iskar oxygen da suke shaƙa an musu tanadinta ne wacce za ta ishe su tsawon kwanaki 4 ne kawai. Kaga kenan ko yaya aka samu tangarɗa a hanya aka ƙara kwana ko awanni, to fa babu iskar da za su shaƙa, ko da ma dai jirgin bai tarwatse ba. Dama dai a baya wasu 'yan kasadar sun yi irin wannan bulaguran kasada kuma ta kai musu sun je sun dawo. Sai dai a wannan karan waɗannan attajirai sun je amma ba su dawo ba. Don kuwa jirgin nasu wanda ake sarrafa shi da ɗan makalutun wasan yara wato TV game ya kasance wani abin kwatance wanda masana suka dawo suna ihu bayan hari wajen bayyana cewar ai dama can ba yi tanadin da ya dace ba wajen aika wannan sunduki ya yi doguwar tafiya a ƙasar ruwa ɗauke da mutane. Ko da yake dama Bahaushe ya ce idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, amma dai wasu lokutan daɗi yakan sa kaga mutane na aika wa mutuwa katin gayyata don kawai ta zo ta ɗauke su. A'a, to ai dama Bahaushe ma ya gama magana inda yake cewar idan daɗi ya yi wa mutum yawa wai sai ya ce Allah kashe ni na huta. Dama shi kansa wanda ya kera jirgin na Titanic da aka je kallo shekaru sama da 100 da suka gabata sai da ya wani izgili, amma a tsakiyar ruwa Allah ya nuna masa ƙarshensa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku tattaunawa da shi Dr. Shamsuddin Sani, ƙwararren likita kuma mawallafi kan abubuwan da suka shafi duniya da abin da yake cikinta. To wannan kenan. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke PRP wata uwar gida ce ta fusata da mitar amarya ta kwa kakkaɓe mata haƙoran gaban bakinta, lamarin da ya sa ta batta da wawulu. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ƙarashin labarin bisa yadda alƙali ya aike da wannan uwar gida zuwa kurkuku.
Matar mai suna Walaya Usman ta gurfana a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashen 159 na kundin shari'a musulunci. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto mata kunshin tuhumar, nan take kuma ta amsa laifinta. Kotun kuma ta aiki da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita. Ana da zargin Walaya da lakaɗa kishiyarta wato Safiya Mahmud dukan tsiya har da sanadin zaban mata da haƙora guda biyu yayin da wata sa'in sa ta haɗa su. Aika hakan yasa 'yan sanda su gurfanar da ita a gaban wannan kotun.
To Allah ya kiyaye gaba. Kafin mu sallama, ƙungiyar nan ta matan alheri da ke yin zumunci ta shafukan sada zumunta na WhatsApp sun sake aiko ₦10,000 kamar da suka saba kowane wata, suka ce a duba mara lafiya da ya dace a bashi. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidajenku. Allah ya ƙaro arziki. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Safinata Abdullahi wacce ke fama da lalura har ta kai za a yi mata aiki, kuma ana neman ₦250,000. Danginta suka ce ba su da hali, ƙarfinsu ya ƙare wajen jinya. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai fama da lalurar ciwon mafitsara wanda ya shigo yana kuka. Dattijo ne wanda ya ce ƙarfinsa ya ƙare, kuma gashi ya gamu da wannan lalura har ta kai sai an yi masa aiki karo na biyu akan kuɗi ₦65,000. Ya ce ya buga ya buga bai samu wannan kuɗi ba, kuma ya ce shekara da shekaru sai da ya shekara 30 yana aiki, amma kuma bayan yin ritaya ga halin da ya tsinci kansa a ciki. Da haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceto rayuwarsa da wannan kuɗi ₦65,000. Sai kuma takardar neman taimako da wani bawan Allah mai suna Jibrin Umar wanda shi kuma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka buƙaci ₦930,000 domin yi masa aiki. Shi ma dai ya ce ba shi da hali. Sai kuma wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, amma kuma kuɗin registration ₦33,900 ita ma ta ce sun tsaya mata. Da haka ita ma take roƙon bayan Allah a agaza a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji da kuma Abdurrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.